A gane lokacin dai ba daidai abin kake, wato ba daidai al'amura suke ba. Kawai shi ne abin da ake so a nuna ma. To sadaka ka duba ka ga irin wannan. Shi yasa lokacin da za ka yi tarbiyyan waɗannan mutanen, muna da buƙatar mu gane meye matsalar su. Wallahi da yawa daga cikin da suke shaye-shayen nan sun fi ka baƙin cikin halin da suke ciki. Kai ne baka sani ba halin da suke ciki. Su sun fi ka baƙin ciki da damuwa akan halin da suke ciki. Yau ma Lahadi ko? To yau cikin daren nan, in ba an canza ba, insha Allahu ina da meeting da irin waɗannan mutanen. Ban san adadin su ba, an ce da yawa. Na ce duk a tara musu, za mu yi meeting yau, za mu tattauna yau ɗin nan. Na sa a taron nan tun sati ɗaya, sai yanzu ma nake ƙara tunawa. Tun fiye da sati da ya wuce zan yi ta wata tafiya abin nan, na ce to a sashi Lahadi na dawo. To yau ne kuma da daddare, daga bayan 11 ne ma sun gama shaye-shayen, sun ɗan dawo ƙila hayyacin su. Sai mu dawo, sai mu zo mu zauna, sai mu zo mu zauna. Da a ranar har sha wannan ranar da ne muka yi wannan maganar, ƙarfe nawa ne? Wallahi ƙarfe 1 da wajen rabi na dare ne muka zauna da wasu su sun dawo aka yi abin nan. Na ce to ga lokacin da za a sa, ila ma wannan zaman sai ya kai ƙarfe 1 na daren, ba wani damuwa. Menene matsalar? Mu bibiya za mu yi mu warware matsalolinsu. Wani fa matsalar shi kawai sana'a ne mai kyau bai samu ba, abubuwan duniya suka dame shi. Yaga kawai aka ce mai in ya sha wannan abin zai dan samu relief, ya dan ji daidai, ya ji shi ma kawai ya zo ya ji shi a sama kawai. Saboda haka zai ji shi a sama daidai. To don haka nan ba kawai bakin ciki da damuwa duk zai warware. Amma in ka samu kyakkyawan sana'a, ya ga yana samun 2,000, 3,000, 5,000 a rana, to matsalar shi ta warware. Shi ba zai yi sana'a ba ne, wallahi zai. To meye matsalar? Ashe mu ne kenan kuma ya kamata mu duba mu gane wannan matsalar shi sana'a ne, mu nema mashi. Wani kuma kila wani sana'a nashi jalin bai wuce 20,000, 15,000, 20,000, 30,000, 50,000, 100,000 ba. Kila muka haɗu a masallacin nan a wata ɗaya za mu iya samun mutum biyar, mutum 10 irin waɗannan, mu fitar da su daga wannan matsala. To me yasa ba za mu yi haka ba? Sai mu kuma muna zagin su, muna la'antar su. Za mu warware matsalar mutum biyar ko mutum 10 a wata ɗaya dukkan mu nan. To mu ƙoƙarin warwarewa, ba zagi da magana da hayaniya a titi ba. Wannan hanya ɗaya kenan. Wani wallahi karatu yake so. Ni na yi interview da wani, shi gaba ɗaya WAEC ne da NECO, bai samu kuɗin da zai zana ba. Don haka nan shi don haka ya rasa yadda zai ba wanda ya biya musu a gidan shi. Shi kuma kaza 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 kaza, me baban shi bai da shi, kuma miskini ne baban shi, kaman irin gajiyayyu nan ne haka. Saboda haka nan ya ga shi kawai bayan da zai kawai ya fada cikin waɗannan masu shaye-shayen, shikenan ya ci gaba. Amma shi yana son karatu kuma yana ganewa wannan me.